Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda nake karanto muku littafi mai suna Son Zuciya Ɓacinta, littafin shahararriyar marubuciya wato Saddiƙa Habib Abba. Ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Allah muna roƙonka yanda ka bamu ikon saka wannan littafi ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. A daidai wannan lokaci ne sai Zainaba ta ɗaga kanta ta dubi Uwani, domin kuwa ji ta yi lokaci guda Allah ya ɗauke mata tsoron Uwani. Wannan dalili ne ma har ya sa Zainaba ta iya ɗaga ido ta kalli Uwani ido cikin ido. Tare da mayar mata da amsa ta ce mata, ni ba shegiya ba ce kuma ni ba matsiyaciya ba ce. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Hakika Zainaba ji ta yi kawai Allah ya ɗauke mata tsoron Uwani. Wannan dalili ne ma ya sanya Zainaban har take iya gaya ma Uwani waɗannan maganganu. Daga kai Zainaba ta yi ta dubi Uwani tare da faɗin, wanda zai zo ranar gobe kiyama ba shi da aikin alkhairi ko kaɗan shine matsiyaci. Kuma ina so in sanar da ke cewa ki sani maraici ba hauka ba ne kuma ba abin kunya ba ne. Hakika ina so in tabbatar miki cewa da maraici abin kunya ne da Allah Subhanahu wa ta'ala bai jarabci manzon Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi ba, domin kuwa shi cikin maraicin ya tashi ta kowane ɓangare na mahaifiya da kuma ɓangaren mahaifi. Domin kuwa shi tun yana ciki Allah ya karɓi mahaifinsa. Kin ga kenan Allah ya ɗora mana ne don ya jarabce mu ba don baya san mu ba. Kuma a haka ma mu mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicce mu ya kuma ba mu imani da ilimi da za mu gane ya jarabce mu kuma mu yi tawakkali da abin da ya faru da mu. Zainaba na gama faɗin wannan magana Sadiq ya kama hawaye saboda tsananin yadda maganganun Zainaba suka ratsa masa zuciya. Mamaki ne ya yi matuƙar kama Sadiq yadda ya koma yana ta tunanin ta yadda aka yi yarinya ƙarama kamar Zainaba har ta iya zaro waɗannan maganganu na hankali. Amma daga bisani sai Sadiq ɗin ya ayyana a ransa cewa Zainaba dama ta samu, domin kuwa ta daɗe tana tara Uwani, sai yau ne ta samu damar da za ta amayo maganganunta gaba ɗaya. Faruwar wannan al'amari ne ya sanya Sadiq ya ƙara shiga wata matsananciyar soyayyar Zainaba a cikin zuciyarsa. Ita kuwa Uwani baki ta zaro ta tsaya tana kallon Zainaba tare da mamakin yadda Zainaba ta iya zaro waɗannan maganganu. Har ma abin ya yi wa Uwani nauyi yayin da Uwanin har ta kasa mayar mata da amsa. Shiru Uwani ta yi ta kasa mayarwa da Zainaba amsa tamkar wadda aka rufe wa baki. Ko kuma dai nadama ta yi oho. A wannan lokaci ne suka ga Uwani ta fige kayanta ga baki ɗaya ta fice daga cikin gidan. Su kuwa dukkaninsu binta suka yi da kallo. Shi kuwa Malam Amadu rikicewa da hautsinewar da gidan yayi ne ya sanya jikinsa ya ƙara yin zafi. A daidai wannan lokaci Malam Amadu ya shiga cikin wani tashin hankali yayin da jikinsa ya ruɗe ya ci gaba da yin wani matsanancin tari. Cikin sauri a guje Zainaba ta je kan Malam Amadu yayin da ta kama shi tana jijjiga shi tana kuka. Sadiq ne ya dube ta tare da faɗin, Zainaba ki yi haƙuri, bari mu sa shi a mota mu kai shi asibiti. Juyawar da Sadiq zai yi sai ga Kulsumu tana tsalle tana ta murna jin maganar da Sadiq ɗin ya faɗa. Tambayar ta Sadiq ya yi, me yasa kike murna Kulsumu? Shiru Kulsumu ta yi bata ba shi amsa ba, ga dukkanin alamu tana jin kunya. Sai daga bisani ne Kulsumu ta kwanto a bayan Zainaba tana raɗa mata a kunnenta. Yaya Zainaba, wane ne wannan? Zainaba ta bata amsa da cewa baki san shi ba Kulsumu, amma ki bari mu kai baba asibiti mu dawo, zan yi miki bayaninsa. Daga nan ne sai Kulsumu ta ɗaga mata kai alamin e.
Sannan ta ci gaba da magana tana cewa Zainaba, "Idan aka kai baba asibiti zai sami lafiya kamar da ko?" Zainaba ta amsa mata, "E mana, insha Allahu Kulsumu, baba zai samu lafiya. Ke dai ki ta yi masa addu'a, Kulsumu." A daidai wannan lokacin ne Zainaba ta dubi Sadiq tare da faɗin, "Wai ashe murnar da Kulsumu take yi murna take za a kai baba asibiti. Idan an kai shi zai sami lafiya kamar da." Murmushi Sadiq ya yi tare da faɗin, "Zai samu, kin ji ‘'yar ƙanwata? Ki yi haƙuri Kulsumu, baba zai warke insha Allahu." A daidai lokacin ne Sadiq ya sanya hannayensa ya ɗago Malam Amadu, ya jingine shi a jikin bango yana ta numfarfashi. Sadiq ya dubi Zainaba tare da faɗin, "Zainaba, bari na je waje na kira wanda muka taho tare da shi, ya zo ya kama min shi mu je mu saka shi a mota. Tunda na ga ke ba za ki iya kama min shi ba ko?" Zainaba ta amsa masa, "To." Shi kuwa Sadiq ya tashi ya fita ya je ya sami mutumin. A daidai wannan lokacin mutumin har ya gaji da tsayuwa ya koma cikin mota ya zauna yana ta famar sheƙa gyangyaɗi. Fitowar Sadiq ke da wuya ya buɗe ƙofar motar. Buɗe wannan ƙofa da Sadiq ya yi ya sanya mutumin ya yi saurin farkawa a gigice tare da faɗin, "Sannu da fitowa, Alhaji Sadiq." Sadiq ya yi murmushi tare da faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri. Na shanya ka gashi har ka gaji ka fara gyangyaɗi. Wallahi gidan ne na shiga na tarar da shi a hautsine, gaba ɗaya gidan a hargitse yake babu lafiya." Wannan mutumi ya ce masa, "Ai babu komai. Ni wallahi ko kwana ka ce in yi zan iya kwana a nan gurin." Daga nan ne sai Sadiq ɗin ya yi murmushi tare da faɗin, "Dan Allah wata alfarma nake so za ka yi mani. Ina so ka raka ni mu kai baban su Zainaba wani babban asibiti na kuɗi a cikin garin nan wanda ka tabbatar asibiti ne mai tsada. Kuma asibitin da ka tabbatar da cewa suna kulawa da marasa lafiya sosai." A daidai wannan lokaci ne wannan mutumi ya shiga nazari. Can daga bisani sai ya tuno wani babban asibiti da aka taɓa kai mai gidansu a lokacin da ba shi da lafiya. Ya dubi Sadiq tare da faɗin cewa, "Ba komai, a ɗauko shi kawai mu tafi." Ya ce masa, "Na tuno da wani babban asibiti wanda na san suna da kulawa da marasa lafiya sosai." Sadiq ya ce masa, "Yauwa, haka nake so. Amma yanzu sai ka taimaka min mun shiga mun kamo shi mun shigar da shi cikin mota, saboda Zainaba ba za ta iya kama mana shi ba." Ko kafin Sadiq ya gama faɗin wannan magana, shi kuwa wannan mutumi har ya danna kansa ya zuwa cikin sauran ƙofar gidan. Wannan dalilin ne sanya Sadiq ɗin ya bi shi a baya suka shiga suka tarar da Malam Amadu yayin da suka kakkama shi duk da yana ta famar raki, amma haka suka lallaɓa suka fito da shi a hankali. Inda suka zo suka sa shi a mota, su Zainaba suka biyo su a baya yayin da su ma suka zo aka buɗe musu motar suka shiga. Sadiq ya ja mota suka tafi. Fito da Malam Amadu da aka yi zuwa cikin mota ya jawo hankalin mutanen unguwa yayin da makwabta suka dinga leƙowa. Suna ta kallon motar da Sadiq ya zo da ita, kasancewar sun san irin tsananin baƙin talaucin da su Zainaba suke ciki. Tambaya suke yi wa junansu, wani attajiri ne wannan ya zo zai taimakawa su Zainaba. Haka dai suka tsaya suna yi wa kansu waɗannan tambayoyi da babu mai ba su amsa. Ko da isar su Sadiq zuwa cikin wannan asibiti suka kakkama Malam Amadu suka fito da shi da taimakon waɗansu ma'aikatan asibitin. Inda aka shigar da shi kai tsaye ɗakin babban likita aka zarce da Malam Amadu. Da shigarsu likita ya soma a'auna Malam Amadu yana tambayar su yanayin ciwon, Zainaba tana ba shi amsa. Take a daidai wannan lokaci likitan ya yi umarni da aje a baiwa Malam Amadu gado. Shi kuwa Sadiq fita yi gurin kashiya ya je biya kuɗaɗen da duk ya kamata ya biya. Sadiq ya biya ɗaki mai matsanancin tsada wanda sai wane da wane ne ake kwantarwa a cikin wannan ɗaki.
Bayan wannan ne ba da ɓata lokaci ba likitan ya rubuta wa Malam Amadu gwaje-gwaje, yayin da aka wuce da shi kai tsaye cikin lab ɗin da yake asibitin. Aka yi masa dukkanin gwaje-gwajen da aka rubuta. A yammacin ranar sakamakon ya fito, likitan ya kawo wa Sadiq yana yi masa bayani cewa sigan Malam Amadu ne ya hau. Kuma wannan ciwo na diabetes ya daɗe a jikin Malam Amadu. Sakamakon rashin zuwa asibiti da rashin shan magani da kuma rashin kiyaye dokar ci da sha. Wannan dalili ne sa shi Malam Amadun bai ma san yana da wannan ciwo ba, da har ciwon ya yi masa lahani ya taɓa masa ƙoda. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna roƙon ma'abota wannan tasha tamu da ku riƙa yi mana comment da liking, domin hakan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyoyin da muke sakawa. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.